Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Karagar Izza. Littafin marubuci Ibn Abdullahi Abdullahi, wannan dai shahararren marubucin wanda ya rubuta muku littattafai irin su Dakarun Tawaye, Sarauniya Jiha da ma wasu littattafan wanda muna nan muna kan ƙoƙarin kawo muku su. Littafin Karagar Izza, ci gaban littafin Takobin Izza, littafi na biyu za ku saurara daga bakin Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Kar uba. Yayin da aljani Sharfas ya karta mai Yarima Furna takobi a ƙirji, jini ya yi fallatsi, tsananin masifar zafi, Yarima Furna ya kwarara ihu ya durƙushe a bisa aljani Salkuru. Tsoro da fargaba ya kama abokan tafiyarsa Gimbiya da Isa. Aljani Ibtalu da shi kansa Salkuru suka shiga cikin tashin hankali. Shi ko aljani Shafaras sai ya taɓe iya ƙarfinsa ya kawo mai Yarima Furna wani makahon sara da niyyar datse kansa. Ho ho ho, maza a tsaye aka san su. A cikin wannan yanayi Yarima Furna ya zuƙe aljani ya sari iska tamkar mafaraucin zaki yayin kai farmaki. Haka Yarima Furna ya yi wuf ya damƙi hannun aljani Shafaras mai riƙe da gatarin, ya kwarara ihu tare da murɗe hannun tsinanne, kuma ya haɗa hannun da gwiwarsa. Ji kake karas Yarima Furna ya karya hannun tsinannen aljani. Aljanin nan fa ya kwarara ihu tsabar masifa sai da ya saki gatarin hannunsa. Wayyo, ai kamar shirwa yayin kai sura. Haka Yarima Furna ya wubce gatarin ba tare da jinkiri ba, ya kwarara ma aljanin sara a ka danƙari. Tuni ya yi matsinannen nan fashin kwakwa, ya raba kan gida biyu, nan tasa ta ƙare, gangar jikin sai ƙasa yayin da ta kama da wuta. Shi da tawagansa suka hallaka yayin da tsabar jigata da ta gayyara Yarima Furna ya kife a kan aljani Salkuru yana aman jini. Da sauri Gimbiya da Isa da aljani Ibtalu suka isa gare shi, suka fara yi masa magani. Shi ko tuni ma ya suma, amma al'amarin sarkin bokaye Uddai da ɗansa Shafranu, sarki Shirkan da kuma boka Uttaru, tunda suka ƙwaci kansu da ƙyar a hannun dakarun Funari, sai da suka yi tafiyar kwanaki 9 a sararin samaniya, sannan boka Uddai ya diga da su a wani katafaren daji mai ban al'ajabi. Dajin yana cike da manyan duwatsu da tsaunuka tamkar an shuka su. Tun da suka tsira a dajin babu wanda ya yi wa wani magana, tafiya kawai suke yi a bisa baƙar sahara, suka riƙa kurɗawa tsakankanin itatuwa da manyan tsirrai. Nan ma sai ga suka yi tafiyar mako guda sannan suka isa wani baƙin wadi. Komai na yankin baƙi ne, duwatsun, tsaunuka, itatuwa da tsirrai, hatta ƙasar da ke wannan yanki baƙa ce, kuma baƙa ƙirin, tsabar komai baƙi. Sai gurin ya koma dundum tsananin duhu, sai da kowannensu ya kunna itacen wuta. A haka suka yi tafiyar sa'a 5 sannan suka riske wata shirgegiyar masarauta wanda girmanta ya kai wani babban birni. Sai dai masarautan ta yi matuƙar tsufa, duk wani launi nata ya goge, sannan duk yanan gizo-gizo ya rufe ta, shuke-shuke da dai sauransu sun ma masarautar da'ira. Kai daga nan wannan masarauta ka san ta ɗauki lokaci ba a shige ta ba. Sarki Shirkan ya dubi Boka Uddai ya ce, ya shugabana, wannan kuma wace da'ira ce? Boka Uddai ya ce, sunan yankin nan Adala, kuma sunan wannan masarauta Baƙar Masarauta kar uba. Aiko da Shafaranu, Uttaru da kuma Sarki Shirkan suka ji cewa suna tsaye ne a yankin Adala kuma a kusa da Baƙar Masarauta, sai hankalinsu ya tashi, tsoro ya mamaye zukatansu. Cikin karkarwar baki, baki na rawa, haƙora na haɗuwa, Sarki Shirkan ya dubi sarkin bokaye Uddai ya ce, kana nufin masarautar Sarki Rikzam? Boka Uddai ya ce, tabbas muna wannan guri ne, kar uba. Sarki Shirkanu ya kwalma ihu yana cewa, tabbas muna dab da mutuwa, domin ƙiris mu yi arba da mutuwa. Ho yana rufe baki sai gari ya buga, aka kwantsa matsawa da walƙiya mai ban tsoro, sai kuma aka kama babbaka dariya gami da hayaniyar aljannu mai barazanar fasa dodon kunne.
Yayin da sama ta buga aka saki wata tsawa mai rikitarwa, kwatsam sai haske ya mamaye yankin, komai ya fito fili. Abin mamaki da al'ajabi, sai suka ga baƙar masarautar nan wacce tun farko suka ganta ta yi baƙi, itatuwa da tsirrai da yanan gizo-gizo sun lulluɓe ta, kawai sai suka ganta shar ta koma sabuwa tamkar yanzu aka gina ta. Ta ji kayan ƙarau har tana ƙyalƙyali da ɗaukan idanu mai kallo, har suna jin tashin kiɗe-kiɗe a cikinta da tashin algaita tabɗijam. Nan fa hankulansu Shafranu ya tashi. Ganin haka sai Boka Uddai ya ce, kada ku ji tsoro, tabbas akwai haɗari, domin duk wata halitta da take cikin wannan masarauta ba mutum ba ne, aljannu ne da rauhanai, ba sa da wani abinci face naman mutane, ba sa da abin sha face jinin mutane. Jin haka Sarki Shirkan ya ce, ka san da hakan, me yasa ka jawo mu wannan guri? Boka Uddai ya ce, lamarin ya zama dole ne, ku sani muna buƙatan dafa kawunanmu da wasu sirrika na tsatsuba har na tsawon kwanaki 40, sannan mu tunkari ƙabilun Funari mai musu kisan kiyashi, sannan mu tsunduma cikin dajin Kandahar, mu ma a yi da mu, domin a halin yanzu Sarki Kifiyan na dab da mallakan kujerar Izza, wanda in dai ya mallaki wannan karaga to fa sai ya mulki sarakunan duniya. Ya ci gaba da cewa haka kuma 'yar uwansa Gimbiya Kilfiya ta sauka a tsohuwar masarautar Sautal, burinta ta mallaki takobin Izza. Ya ɗaga murya ya ce, lallai idan ta mallaki takobin nan to fa ita ma za ta iya mulkan duniya. Jin haka sai Sarki Shirkan ya yi ajiyar zuciya ce, to yanzu ta yaya mu za mu shiga wannan shu'umin gida, domin shigansa daidai yake da shiga ƙoƙon halaka. Boka Uddai ya ce, komai haɗarinsa bai kai na waɗannan tsinannun ƙabilun ba, kuma su ma suna nan shigowa wannan yanki, za su nemi shiga wannan masarauta, za su samu damar shiga sai dai ba za su fito ba, domin na sha alwashi a cikin masarautar za su hallaka. Daga nan ya buɗe jakar tsafinsa ya ciro wasu layu guda huɗu ya miƙa musu ya ce, ku sanya layun nan a wuyanku, za mu samu kariya daga gare su. Za mu shiga wannan masarauta lafiya, sharaɗi ɗaya ne, kada mutum ya sake ya rabu da wannan laya ko daidai da daƙiƙa guda ne, lallai duk wanda ya rabu da wannan laya to fa zai halaka. Take kowannen sai ya rataye layan a wuya. Boka Uddai ya ce, ku biyo ni, sannan ku kiyaye, domin za mu yi karo da abubuwan ban tsoro a cikin wannan masarauta, sannan za mu ga yaudara iri-iri. Lallai sai mun kiyaye abu biyu, kada mu tsorata, sannan mu kiyaye da jin muryoyin iblisai, domin za su yi duk yadda za su yi su raba mu da wannan layar, da zaran sun yi nasara to fa mun halaka. Kai tsaye ya yi musu jagora suka shige cikin masarautar wanda ake ta rabka kiɗa da shewa a cikinta turka shi. Yayin da su Boka Uddai suka shiga cikin masarautar, a lokacin ne kuma su jaruma su hana suka bayyana a gurin bisa jagorancin Bokanya Ifiriya tabdijan. Ganin yanayin mugun dajin, Fatil ya dubi Bokanya Ifiriya ce, anya wani ɗan adam ya taɓa zuwa nan kafin mu? Bokanya ta yi murmushi ta ce, a yanzu haka ma maƙiyanmu suna cikin wannan baƙar masarauta wacce girmanta ya yi girman birnin, ya yi girman birnin haɗarinta, ya yi girman birni, haɗarinta kuwa ya zarce shiga cikin dajin kasada. Suna ciki domin dafa kawunansu da dafa'in tsafi, burinsu su yi kwanaki 40 a cikin masarautan, amma mu kuma za mu shiga masarautan mu maida ta makabartansu, a ciki za mu kashe tsinannu, mu binne gawawwakinsu. Daga nan ta buɗe jakarta na tsafi ta ɗauko wasu awarwaro guda huɗu ta miƙa ma kowa ita ce, ku sanya a hannayenku, su ne za su ba mu kariya daga sharrin iblisai da shaiɗanan da ke cikin wannan masarauta. Ta ɗaga murya ta ce, ‘yan uwa, lallai fa ku kiyaye, duk wanda ya kuskure ya rabu da wannan awarwaro to tamkar ya rabu da rayuwarsa ne. Ta ce, ku zo mu shiga a mutu ko a yi rai, lallai za mu shiga cikin wannan masarauta domin ɗaukar fansan jininmu da Sarki Shirkan ya kashe. Ta wuce gaba, jaruma Sahana, Gimbiya Fatila, ɗan uwanta Sadauki Fatil da jarumin maza Sirja suka yi bayanta. Shi ko Yarima Furna bai farfaɗo ba sai bayan kwanaki 3, yayin da ya buɗe idanunsa ya ga aljani Salkuru na tsala gudu a sararin samaniya, sai kawai ya kama babbaka dariya. A ƙarshe ya kurara ihu, lamarin da ya ba Gimbiya da Isa da aljani Ibtal mamaki kenan, domin tsammaninsu zai farfaɗo ne a wani yanayi na damuwa da karayar zuciya. Suka zuba mishi idanu na tsawon daƙiƙa 10, sannan aljani Ibtal ya buɗe baki da zummar yi ma Yarima Furna tambaya. Amma sai Yarima Furna ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu yana mai cewa, kada ka ce komai, domin na san tambayarka kuma ina da amsarta.
So kake ka ce min menene yasa daga farkawa na na ɓarke dariya, a ƙarshe kuma na kwarara ihu? To amsar ita ce, da fari na ɗauka ni da aljani Shafaras mun yi mutuwar kasko ne, amma da na farka na ga tarin raunuka a jikina, sannan na ga duk an samun magani, ga kuma aljani Salkuru na cilla gudu a sararin samaniya, sai na tabbatar ni ne na kashe aljani Shafaras. Kawai dai ya yi min miyagun sara ne da suka wacce ta jefa ni gaɓar mutuwa. Ya ci gaba da cewa tsabar muna da farin ciki ne sanya ni dariya, ƙwarin gwiwa da son cika burina kuma su ne suka sa ni na kwarara ihu, domin maƙiyana sun san ina raye kuma akwai aiki a gabansu a tare. Kuma a lokaci guda aljani Ibtalu, Gimbiya da Isa da aljani Salkuru suka ce, jinjina gare ka Yariman Funarawa, tabbas kai ne gwarzon ƙarni, jarumin maza, ajalin maƙiya. Yarima Furna ya ce da aljani Salkuru, yaya adadin shauran tafiyar mu a sararin samaniya? Salkuru ya ce kwanaki 3, amma kuma kwanaki ne masu haɗari, domin akwai sarauniya Jaujama, shaiɗaniya kuma ɗabibiya da ke kai komo a Malifa. Wani yanki ne a sararin samaniya, ba ta barin wani ya gifta ta wannan yanki face ta hallaka shi. Ita ma umarni take bi na baƙin azzalumin shugabanta mai suna Gulbaz, baƙin aljani mai baƙin ruhi mai burin mallakan takobin Izza. In dai muka yi nasarar wuce aljana Jaujama, za mu riski aljani Gulbaz a gaba. Karo da shi kamar karo da ajali ne, kashe shi tamkar samun nasarar wannan gwagwarmaya ce. Ya ci gaba da cewa in muka yi nasara a kansa, to za mu yi arangama da mahaifiyarsa a gaba, wato baƙar aljana Sarafiyatu ibn Sarrajam. Ko da Yarima Furna ya ji bayanin aljani Salkuru, sai ya murmushi ya ce aljana Jaujama, aljani Gulbaz da mahaifiyarsa aljana Safariyatu, ku shirya, ga namijin maza nan, jinin Funari, garkuwan adalci, jagoran gwagwarmayan Funarawa, ya ɗaga hannaye sama ya kwarara ihu yana cewa dole ne Funarawa su samu 'yanci, kuma dole ne mulki wannan duniya. Aljani Salkuru ya kurma ihu ya ce lallai akwai shauran zubar da jini a wannan duniya. Ya cilla sama yayin da Gimbiya da Isa da aljani Ibtalu suka ƙura ma juna idanu cikin razana. Wayyo, tafiyar sa'anni 7 a sararin samaniya suka yi kicibis da tarin damin aljana da tarin taron aljana Jaujama. Kai ya sa tsananin muninta, girmanta ta mamaye sararin samaniya kar uba. Aljani Salkuru ya tsorata, ya yi yunƙurin juyawa, a Yarima Furna ya daka mai tsawa ce kai wawan banza, ina ne za ka? Ka tunkare ta, shauran ya rage nawa ko hoɗijan. Yayin da aljani Salkuru ya tunkari aljana Jaujama, jikinsa na rawa, sai aljanan ta yi wani ruri ta watso wasu miyagun takubba jajaye suna watsar da wuta suka tunkaro sai Yarima Furna. Cikin hanzari Yarima Furna ya fidda garkuwansa ya kakkaɓe takubban baki ɗaya suka zube ƙasa. A fusace aljana Jaujama ta hangame baki ta kurara ihu game da feso wata shuɗiyar wuta ganga-ganga. Wutar ta tunkaro sai Yarima Furna da niyyar ƙone su. Cikin azama Yarima Furna ya nuna wutar da tafukan hannayensa yana ambaton kalmomin tsatsuba. Tabdijan, tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne. Take wani ƙaƙƙarfan ruwa ya fito daga tafukan Yarima Furna suka tunkari wutan, suna haɗuwa ruwan ya yi ma wutan ƙurmus. Al'amarin da ya hargiza aljana Jaujama kenan, ta ɓarka ihu ta fidda wasu makamakan gatara guda biyu, ta kwarara ihu ta afka mai Yarima Furna da mugun nufi, ta ɗaga kai miyagun sara, burinta ta datse wuyansa. Yarima Furna ya nuna mata ƙwarewansa da gogewansa a fannin yaƙi, inda ya riƙa kaucewa da karewa gami da maida mata da martani. Zazzafa tsawar kai sara da suka suka rikita sararin samaniya da ƙaran haɗuwan makamai. Wayyo, tabbas yaƙi dan zamba ne. Ana cikin kai ruwa rana ne tsakanin aljana Jaujama da Yarima Furna ya shammace ta ya soka mata tsinin mashinsa mai dafi a hammatanta. Jar uba. Zafi da raɗaɗi suka ratsa ilahirin sassan jikin aljana Jaujama, ta kwarara ihu gami da sakin gaturan hannayenta, ta yi yunƙurin zare takobi, amma ina, guba ya bi dukkan gaɓoɓinta, take ta kame ƙam a sararin samaniya, ko ido ba ta iya motsawa. Yarima Furna ya kwarara ihu iya ƙarfinsa ya soka matsinanniya mashi a ƙirji. Wayyo, ai kamar ya fashe gilashi, kamar ƙwai haka aljana Jaujama ta tarwatse, ta ɗaiɗaice a sararin samaniya. Oho, Gimbiya da Isa ta rabka guda ta kama zuba mai Yarima Furna kirari, yana tsaye yana mai da numfashi, yayin da aljani Salkuru ya ci gaba da tsala gudu a sararin samaniya tamkar walƙiya. Cikin sa'a 2 ya isa Wabila.
Suka yi tozali da aljani Gulbas tirka shi. Yayin da suka yi tozali da Yarima Furna, sai ran aljani ya ɓaci matuƙa, ya riƙa cika yana batsewa, ya riƙa kumbura yana sacewa. Yarima Furna ya dube shi ya ce, ya dai azzalumin aljani mai baƙin ruhi, ka tsorata ne da gani na? Shin kana takaicin mutuwar shaiɗaniyar aljanarka ce? To ka sani kamar yadda na kashe ta haka kai ma zan kashe ka, kuma ina maka albishir da cewa mahaifiyarka ma ba za ta tsira daga mutuwa ba. Kamar yadda mahaukaciyan karya da karin kalaman Yarima Furna sun harzuƙa aljani Gulbas, ya kwarma ihu kamar sarƙa ya miƙa hannunsa wayyo. Duk da cewa akwai tazara tsakaninsu, tuni hannun nasa ya ƙara tsawo zai carab ya danƙi wuyan Yarima Furna ya yi ƙara ya yi sama da shi, ya raba shi da kan aljani Salkuru, ya kara shi a wuraren bakinsa kamar zai haɗiye shi. Kai ya sa tabbas shu'umi shu'umi ne, kuma 'yan maza ba sa miƙa wuya a filin daga. Domin yayin da aljani Gulbas ke yunƙurin jefa Yarima Furna a bakinsa da zumman ya laƙwame shi, wuf, Yarima Furna ya jefa tsinin mashinsa mai dafi a bakin tsinanne ya soke shi. Aljani ya kurma ihu ba shi da ya saki Yarima Furna kar uba. A maimakon Yarima Furna ya dawo baya ya sauka a kan aljani Salkuru shu'umin, sai ya ƙara sama tamkar tsuntsu, ya yi juyi uku a sararin samaniya, ya ƙure tsayin aljani Gulbas, ya dira a kafaɗunsa iya ƙarfinsa, ya soka ma tsinannen tsinin mashinsa a tsakiyar kansa. Aljani fa ya kwarara ihu, jikinsa ya sake, ya yi ƙasa yana ihu yayin da ruhinsa ke barin jikinsa. Shi ko Yarima Furna tuni ya dira a bayan aljani Salkuru, ya dira ne bisa gwiwowinsa biyu, yana riƙe da mashinsa da garkuwansa suna ɗigan jini, shi kuma yana mai da numfashi tamkar ransa zai fita. Tabbas a wannan karan jarumtar Yarima Furna da shu'umancinsa sun firgita Gimbiya da Isa da aljani Ibtalu, domin take suka zube a gabansa suna yunƙurin yi masa sujjada. Yarima Furna ya daka musu tsawa ya ce, a'a, ba a ma bawa sujjada sai dai ubangijin bawan, domin ƙarfi da iko nasa ne. Kawai ni ya lamunce min ne in kashe maƙiyana da abokan hamayyata. Ya ɗaga murya ya ce, kuma ina rantsuwa da ubangijin sararin samaniya sai na cika burina, komai wuya komai rintsi. To jama'a, kun dai ji alwashin Yarima Furna. Shin yana iya cika wannan buri nashi kuwa na mallakan takobin Izza da kuma karagan Izza don samun matsugunin ƙabilarsa a wannan daji ta Kandahar? To ku biyo ni a cikin littafin Karagar Izza a shiri na gaba. Kada a manta, an saurari littafin daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Sannan mun baku lafiya.